Assalamu alaikum. Zan so ku bani aron kunnuwanku da hankalinku tare da natsuwa domin yi muku bayani a taƙaice me ake nufi da calculus a Hausance. So shi dai calculus wani branch ne na mathematics. Menene branch? Wani reshe na mathematics da yake dealing da rate of change. Menene rate of change? Yanayi na sauyi ko samun canji. So amma shi kuma calculus ya kasu kashi biyu. Muna da differential calculus, wanda shine zan fara bayani, sannan muna da integral calculus. Wa'annan kiyoshi ne na juna. Misali, yanzu a ce ka ɗauki ruwa wanda su liquid ne, sai ka sa su cikin freezer. Zuwa wasu 'yan awanni za su ƙanƙare. Idan ka ɗauko wannan ƙanƙaran ka je ka sa cikin oven, wanda shi kuma zafi yake badawa, zuwa wasu lokuta zai sake koma ruwa. Kenan idan ka ɗauko function, saboda wannan suna dealing da functions, right? Kuma yana da real life application. Idan ka ɗauko function ka saka shi a wannan machine ɗin, domin ina son ku fahimci wannan as a machine, zai processing ɗin shi kuma zai canza shi entirely daga yadda yake ainihi. So idan ka ɗauko wannan canjin sauyin da aka samu ka saka a nan, zai mayar da shi yadda yake tun farko. Haka zalika idan ka saka nan farko zai sauya shi, idan ka ɗauko sauyin ka saka a nan zai sake mayar da shi yadda yake tun farko. So amma idan kana son ka fahimci menene integration a differential integral calculus, ya kamata ka fahimci differentiation a differential calculus. So differentiation. Shi differentiation shine instantaneous rate of change. Ya zan fassara shi da Hausa? Kamar hanya ce ta gano sauyin abu da sauri. Hanya ce mafi sauƙi da zaka gano canjin wani abu, ya wannan abun ya canza. So da ana ba mu functions, ko dai a ba mu y ko kuma a ba mu f of x, dukansu they mean the same thing, abu ɗaya ne. Just that wannan ana ba mu shi a matsayin function da yake kamar machine. Machine kusan kamar processing machine, ana ɗaukan abu kamar misali za ka ɗauki alkama ka saka cikin machine ta processing ta baka biscuit. So shi ma wannan function ne. Idan ka ɗauki wani abu ka saka ciki x, kun san yana representing abubuwa da dama. Kowane value na x ka sa zai processing ɗin shi ya baka wani abu daban. Misali sai ya ba mu x to the power of n. Misali ne wannan. So a differentiation muna kiran shi dy over dx ko? Dy over dx. Wannan n ɗin za ta sauko ƙasa ta yi multiplying x, sannan wannan n ɗin za ka cire ɗaya daga cikinta. Wannan shine differentiation. Amma inda matsalar take ita ce ba za mu iya amfani da wannan formula domin differentiating kowane irin function ba, saboda muna da functions da dama. Wannan polynomial ne of degree n ko? So what about in muna da su exponential functions ko muna da logarithmic functions, muna da sodic functions, ga su nan dai barkatai. Wannan shi ya kawo mu menene differentiation from the first principle. Shi zai ba mu dama mu iya differentiating kowane irin function. Amma idan kana son ka fahimci wannan differentiation from the first principle, yana da matuƙar muhimmanci ka fahimci me ake nufi da slope. Slope. Sai mu yi magana akan slope. Shi slope shine average rate of change. Ya zan fassara shi da Hausa, amma bari muna misali. Ana neman slope ne na layi wanda a straight, sannan ya danganta da layin yadda yake. Za mu iya samun layi wanda a vertical, za mu iya samun wanda ya ɗan gitta kaɗan, wani ya ƙara gittawa, wani ya ƙara gittawa, wani ƙila har ya zama flat horizontal. So duka waɗannan suna da different slopes saboda muna considering steepness. Menene steepness? Santsi na wuri ko? Yanzu da a ce ball za mu aza a nan, nan take za ta gangaro bisa ga wannan, bisa ga wannan, wannan za ta ma iya zama flat ta ƙi zuwa ko'ina. Shi yasa wannan slope ɗin shi is zero. Saboda mi? Idan ka aza ball nan, in dai yana level, ball ɗin nan ba za ta motsa ko ina ba. Amma wannan za ta gangaro, wannan za ta gangaro. Amma steepness ɗin wannan ya fi yawa akan wannan, akan wannan, har zuwa wannan. So idan muka fahimci wannan slope ɗin, shi zai ba mu dama mu fahimci menene differentiation. Misali yanzu Muna da y-axis, muna da x-axis. Sai kasance muna da straight line da ya ratsa. To ya muke nemo slope na wannan layi? Muna da hanya guda biyu. Ko dai mu ɗauki y2 minus y1 divide by x2 minus x1, ko kuma mu yi rise over run. Zan ba misali, a ce akwai point nan wanda akan x-axis ne nan ko kun san nan 0 ce, da kayo hagu za ka samu negative numbers. Misali a ce wannan minus 5 ce. A ce muna da wani point anan shi kuma under 1. Misali ne kawai nake baku. A ce bayan kayi sama, a ce wannan point yana daidai kan 6, I don't know. Wannan point yana kan 0 ne, definitely saboda yana kan x-axis. So shi slope ɗinmu wanda muke wa inkiya da m zai ba mu y2 minus y1 divide by x2 minus x1 ko? To menene y2? Number da take sama ita ce y2 wadda muke da ita akan 6 nan, minus number da take ƙasa akan y-axis kenan. Kun ga ga inda ta tsaya nan 0 kenan. Divide by x2 wacce take 1 minus x1 negative 5 ce, negative 5. Amma tunda muke da negative negative zai ba mu positive ko? 6 minus 0 is 6. Then 1 minus minus is plus kenan, 1 plus 5 is also 6, wanda zai ba mu 1. Kenan slope ɗin wannan line bisa ga points ɗin da na ba da zai ba mu 1. So bari mu ga wani kuma shi kuma formula da muke kira rise divide by run. Rise divide by run. Daga wannan point na farko za mu tashi zuwa sama har zuwa point na biyu. Kun ga nan 0 ne ko? Kamin mu kai ga wannan point sai mun ƙirga shidda. Kenan rise ɗinmu is 6. Run kuma daga inda ka tsaya, kun ga muna ƙasan minus 5 sai da muka kawo nan. Sai mu yi running zuwa wannan point ɗin. So bari mu ƙirga mu gani daga minus 5, minus 4, minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1. Shi ma shidda ne. The same thing dai da muka samu wancan shi ma haka za mu samu. So wannan shi ne ake kira ma average rate of change. To me alaƙar shi da differentiation? Shi differentiation shi ma yana so mu nemo ne slope na straight line, amma wannan straight line wanda muke kira tangent. Menene tangent line? Layi ne wanda ya zo ya taɓa curve a point ɗaya. Idan ya taɓa curve a point biyu ba mu kiran shi tangent, sai dai mu kira shi secant. Wannan shi ya kawo maudu'in mu na gaba wanda shi ne za mu yi magana kan differentiation ko kuma slope of tangent line. Misali kana da circle ko ba circle ba ko wani irin curve. Misali a ce muna da curve haka. Idan kana da straight line wanda ya zo ya taɓa curve ɗin na at point ɗaya, bari in kira shi A, at point ɗaya, wannan layi shi muke kira tangent line ko da a kan curve yake kuwa. Ya taɓa ila a value of x na wannan point ɗin is A. So wannan layi shi muke cima a tangent line. Amma idan ya yi crossing ya samu taɓa curve ɗin a point guda biyu, shi muke kira secant line. So yanzu zan fara mana bayani akan differentiation. Shi differentiation is concerned with what? The slope of a tangent line. Slope, mu yi bayani akan slope, amma slope da tangent line, layi da ya taɓa curve a wuri ɗaya. So shi za mu yi bayani akan shi yanzu. Misali a ce muna da y-axis, muna da x-axis, sai kasance ina da curve haka. Wannan curve ne. So bari mu fara da secant line sai ya ja mu har zuwa tangent line. Wannan shi ake kira secant line saboda ya taɓa point biyu na curve ɗin. Let assume wannan point na farko ya taɓa shi ne akan value of x equal to x. Sai kasance ka yi tafiya tsawon h misali. Distance tsakanin wannan point zuwa wannan point a ce x ne, h ne. So kaga kenan idan ka kawo nan sai ka yi adding h akan x zai baka point ɗin da zaka isa. Saboda ba da nambobi muke aiki ba, shi yasa muke amfani da variables. Misali, ƙila ma zan ƙara mana misalin abin da nake nufi a nan. So wannan point zai zama x plus h. Misali a ce ina da nambobi nan 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Sai na fara daga 2. Ina so in dire akan 5. So kun ga point ɗin nan is 2 ko? Wanda na kira x a nan. So tafiyar nawa zan yi kamin in kai 5?
Kun ga ɗaya, biyu, uku. Sai na yi tafiya mai tsawon 3. Saboda in ka aza 3 plus 2 zai ba mu 5. Haka zalika idan kana x, which is a value wanda ba mu sani ba, za ka yi tafiyar zuwa nan, sai na kira ta h, tsawon tafiyan da muka yi. So idan kana son ka samu number da take wurin, sai ka ɗau h ka aza, ka tara su da x. So abin da na yi kenan. Amma in mathematics kun san muna dealing da function ko? Function. So idan value of x is x, so me zai ba mu value of y? Value of y a wurin nan zai ba mu menene? F of x. Yes, f of x. Saboda sai ka ɗauki x ka saka cikin function ɗin, sannan zai ba mu menene? Value of y. Kun san na gaya muku da f of x da y, they are the same. Sannan wannan value na x wanda muka kira x plus h, sai ka saka cikin function ka yi simplifying, sannan zai baka value na y wanda zai zo saiti da wannan point, shi ma zai zama f of x plus h. Bari in rage curve ɗin nan domin mu ga abin da muke yi da kyau. So idan ka tuna abin da muka yi akan slope, muka ce menene? Y2 minus y1 divide by what? X2 minus x1 shi ke ba mu slope. So slope menene x2 anan? Y2, sorry. Y2 shine wanda a sama, f of x plus h. F of x plus h minus wanda ke ƙasa shine f of x. F of x. Mun gama da y kenan, y2 da y1. Shi kuma x wanda ke gaba shine x plus h. X plus h minus wanda ke baya shine x. X. Amma kun ga da x da x will cancel saboda wannan plus ne, wannan minus ne. Sai slope ɗinmu ya dawo f of x plus h minus f of x divide by h kawai. Amma wannan menene? Wannan normal slope ne wanda muka yi bayani tun baya, wanda muka kira average rate of change. But shi differentiation yana magana ne akan instantaneous rate of change. Don haka sai mun nemi slope of a tangent line. Wannan ba tangent ba ne, wannan secant line ne. So ya za a iya koma tangent line? Bari in goge shi sai muna illustration. Misali, ba sai ma na yi x da y axis ba. Misali a ce yana da curve haka. Wannan secant line ne. Ina da point nan wanda na kira x ko? Ina da wani point nan wanda na kira x plus h. So ya za a iya koma tangent line? Sai idan yana taɓa wuri ɗaya. So idan kun mai da hankali, idan na kama rage point ɗin, misali ina nan, yana ta ƙarabuwa domin ya haɗu da wannan. Saboda sai wannan point ya haɗu da wannan sannan za su zama wuri ɗaya har mu samu layi wanda ya taɓa curve a point ɗaya. Idan kai ta rage shi, kai ta rage shi, kai ta rage shi. Idan kun lura, value of h ne muke ragewa. Misali a ce wannan layi yana nan sai ya dawo nan. Kun ga wannan baya nan yanzu kenan. Ya ƙara boko. Daga nan kuma sai na sake rage shi. Wannan baya nan kenan. Ina ta matso da shi saboda ina son point ɗin su haɗu. Na yi ta yi, na yi ta yi har point ɗin ya dawo nan, sai ya zama mi tangent. So idan kun lura, value of h ne yake ta rago, yake ta ragewa, yake ta ragewa har ya kawo zero, kusan zero. Abin da sa ba za mu kira shi zero ba, saboda in mathematics ba mu dividing by zero. So therefore sai mu yi apply wani abu da muke kira limit. Shi limit ba value ne directly ba. A'a, ana magana ne akan me ke faruwa idan wannan point ɗin ya ci gaba da zuwa kaɗan kaɗan har zuwa wannan point da muke buƙata. Muna son ya zo very close to zero, h har ta kusan cewa ba h gaba ɗaya. So sai h ta kama ragewa, ta kama rage har ta kawo wajen x. Kenan x h tana approaching zero ne. So kenan finally idan muna son mu yi defining ɗin shi differentiation ɗin da muke magana a kai, wanda muka kira dy over dx, sai ya kasance mun ɗauki limit. Wannan h ɗin muna son ta zama very small, ƙarama sosai, ta hanyar cewa tana approaching zero na wannan gaba ɗaya kenan. F of x plus h minus f of x divide by h. Wannan ita ce formula ta ainihin differentiation general. Domin na nuna mana power rule wannan na ce muku idan muna da y equal to x to the power of n ko? Idan mun yi differentiating dy over dx zai ba mu nx to the power of n minus 1.
So hatta da wannan formula ta power rule ɗin, daga nan aka samu ta. Da za ka ɗauki wannan function ɗin y equal to x to the power of n, kai plugging ɗinta cikin nan, kai substitution, za ta baka wannan formula ɗin, nx to the power of n minus 1. So wannan ita ce formula da muke kira what? Differentiation. Idan aka ce kai differentiating from the first principle, ga formula za ka yi amfani da ita. First principle ita ce what? Differentiation from the first principle. So wannan takaitaccen bayani kenan akan differentiation. To shi kuma integration wa? Shi kuma opposite ne na differentiation. So zan so in yi amfani da two functions sai yi mana bayani a kansu. Misali, a ce muna da x squared plus 5, misali kenan. Formular mu ta ce n za ta sauko ƙasa, wannan n is 2 kenan ko? Dy over dx is equal to, ko in fara rubuta mana formulas ɗin differentiation da integration na power rule. Ya ce idan kana da y equal to x to the power of n, dy over dx is equal to n x to the power of n minus 1. Shi kuma integration ga yanda sign ɗin shi yake. Idan muna da x to the power of n, shi kuma with respect to x, kaga wannan x with respect to x tana waje, wannan ciki, saboda kiyoshin juna ne. Shi kuma wannan zai zama me? X to the power of n plus 1 divide by n plus 1 then plus c. Wannan c ɗin zai mana bayanin shi ake kira mu constant of integration. So bari mu dawo akan wannan function ɗin. Idan muka yi apply wannan formula da ta ce n za ta sauko ƙasa, 2 za ta sauko ƙasa, ta yi multiplying ɗin x, sannan ka rage power nan by 1, n minus 1, 2 minus 1 is 1. Oh, sorry, wannan x ne ko? 2 minus 1 is 1. Kenan differentiating ɗinmu ya bamu 2x na wannan. To what about 5? Ita 5, duk lokacin da ka yi differentiating constant, saboda wannan constant ne. In mathematics, naturally akwai x nan tare, amma tana da power of 0, shi yasa ba mu ganin ta. Saboda in kun tuna laws of indices, any number to the power of 0 is 1, sai dai idan wannan number ya kasance 0 ce. So kenan x to the power of 0 is 1, 1 times 5 is still 5. So idan muka applying the same rule, 0 za ta sauko ta yi multiplying 5x, sannan ya zama 0 minus 1. 0 times duk abin da 0 ta yi times zai koma 0. Kenan nan duk komai zai koma 0. Shi ya kawo mu ga cewa duk lokacin da ka yi differentiating constant za ka samu 0. So na gaya mana tun farko, idan ka ɗauki function kamar wannan function, na saka cikin machine ya yi processing ɗin shi na differentiation, sai ya ba mu wannan. To kenan idan muka ɗauki wannan 2x ɗin muka saka cikin function na integration, za ta sake ba mu x squared plus 5. So bari mu gani. Yanzu kuma idan muka ɗauki 2x ko to the power of what? Bai da power, 1 ne, dx, saboda na gaya muna integrate ne with respect to x. So me formula mu ya ce? X, wannan x ɗin, amma nan 2 ɗin ba za ka integrating ɗinta ba, constant ce. Ga function ɗin mu nan, saboda muna integrating with respect to x, so x kawai za ka mai da hankali a kanta. 2 kawai za ta zama factor ne, tana multiplying duk abin da ka samu ta hanyar integrating x. Zai zama x menene? To the power of n plus 1. Menene power of x nan? 1 ce. 1 plus 1 is 2 ko? Sai kuma aka ce ka yi dividing by n plus 1. Wannan ita ce n plus 1 ɗinmu dai. Power da take sama ita za ta sauko ƙasa. Divide by 2. Kun ga 2 ta kashe 2 ko? Me muke da shi? Only x squared kenan. X squared. To amma ina 5? Bata dawo ba. Shi yasa muke adding constant. Wannan c ɗin kowace irin constant ce. So wannan c da 5 ɗin nan suna zama matsayi ɗaya. Me zai sa ka gane haka? Misali, a ce yanzu muna da functions kamar guda uku. Kamar guda uku. Ga ɗaya nan, ga biyu, ga uku. Dukansu suna da bambanci saboda 5, 6, 7, amma wannan na farkon duk iri ɗaya ne. Amma idan ka yi differentiating ɗin kowane daga ciki, dy over dx zai ba mu menene?
2x kawai. Saboda mi? Constants dukansu, duk lokacin da kai differentiating ɗinsu za ka samu 0. Shi ya nuna mana kenan idan kai integrating kawai ka sa plus c. C ɗin nan tana matsayin wa'annan constants ɗin ne. Saboda ko wancan ka ɗauko, ina yake wannan ne integrating, I think sai muka samu x squared plus c ko shi muka samu bayan na integrating 2x. Sake differentiating ɗin wannan ka gani, za ka samu wannan. Saboda mi? Idan kai differentiating ɗin x squared zai baka 2x. Wannan c ɗin matsayin constant take. Idan kai differentiating ɗinta za ta sake baka 0. Shi ya kasance kenan c ɗin nan tana representing ɗin wa'annan numbers ne. Provided su constants ne, za ta wakilce su. So a taƙaice kenan wannan shine bayanin na differentiation da integration a mataki na farko kenan. Idan muka je deep za ku ga wasu abubuwa da dama da suka biyo baya na shi differentiation da integration. Har ma ya ake nemo area. Kun san akwai different shapes kamar su triangle, rectangle, circle, duk muna yi amfani da integration wajen nemo area ɗinsu. Sai mun haɗu karo na gaba.